Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda wata ‘'yar uwar Inna buɗe baki tayi ta ce, "Ikon Allah, ya aka yi har ya san wata Hajjo?" Ta faɗa cikin tsananin kishi da baƙin ciki. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Inna shiru ta yi, ta san dama za a yi hakan, shi yasa ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa. Na ji suna magana da Inna. Muryarta kawai yasa nake son ta, Mudassir ya faɗa cikin yanayin wasan shi. Dariya suka yi, amma wasu ba su ji daɗin wannan maganar ba. Gidan kawunsa ya je ya faɗa mishi komai, shi ma shiru yayi yana kallon shi cikin fushi. Mudassir ya gane me yasa Inna take jin tsoro. Yanzu duk yaran da ka gani babu wanda zaka zaɓa cikin su sai wacce baka taɓa gani ba, kawun nashi ya faɗa mishi cikin tsananin kishi. Mudassir shiru yayi ya haɗe rai, ganin kamar ranshi ya ɓaci yasa kawun nashi cewa, "Allah ya sa hakan shine alkhairi," ya faɗa a taƙaice. "Amin," Mudassir ya amsa mishi. Ranar Mudassir ya ba su wayar su na gida wanda zai dinga kiran su don suna gaisawa. Sai da yayi sallar magriba ya ce zai koma cikin gari, daga can zai wuce Kano. Samu ya keɓe da Inna, ya ɗauki lambar da Inna ta kira Hajjo da shi, sannan ya bata 50,000. Idanuwa ta zaro za ta ƙi amsa, ya ce, "Ba naki ba ne, na Hajjo ne. Ki siya mata dukkan abubuwan da take buƙata, sauran ki bata, ki faɗa mata ta daina suyan awara. Whatever. Insha Allah nan da sati 2 zan dawo, zan zo zuwa sati mai zuwa, amma tafiyar yana da nisa sosai. Yana damuna. Insha Allah zan cika alƙawarina na zuwa sati 2 masu zuwa. Kuma please kar ki manta ki faɗa babanta, ba sai ya kashe kuɗin wajen auren ba," ya faɗa yana miƙa mata kuɗin. Abin da ya lura shine ana kallon su. Tare ƙofar yayi da bayan shi ya danƙa mata kuɗin tare da cewa, "Sai mun yi waya, kuma don Allah in zai yiwu ki je gidansu da kanki," ya faɗa mata sannan ya tafi. Ɓoye kuɗin ta yadda babu mai gani. Hajjo kam ranar kamar an tsoma ta a cikin aljanna. Sai ƙirga satattaki take biyu masu zuwa, tana ganin 'yan matan garinsu da waya yana burge ta. Amma bata taɓa tunanin mafarkin za ta samu waya ba. Ko da ta 1,000 ce ba ta iya siya ba. Bata faɗa wa kowa sun yi waya da Inna ba. Amma yadda abubuwa suke bayyana a tare da na farin ciki yasa Ladi take tambayar ta abin da ke sa ta annashuwa. Bayan ta gama suya ta dawo gida. Ba komai, Hajjo ta amsa wa Ladidi tana murmushi a fuskar ta. Ƙura mata ido Ladidi ta yi na ɗan sakanni kafin ta ce, "Inda za ki yawaita fara'a da kyawun ki yafi bayyana, amma kullum fuska gum," ta faɗa mata tana zaune gefe guda a tsakar gida. Tunda Hanne take zuwa gidan su Hajjo bata taɓa samun lokacin zuwa, amma yau kafin ta je kasuwa sai da ta biya gidan su Hanne. Yayin da Hanne take raka ta take bata labarin Mudassir da ya ce zai saya mata waya. Hanne ta matuƙar taya ta farin ciki har tana cewa, "Allah ya sa ya kawo min mu dinga yin hoto," ta faɗa cikin jin daɗi. Dan hararar ta Hajjo tayi ta ce, "Wa ya sani ko ba mai ɗaukan hoton ba ce zai sayo. Ni dai in zan dinga waya da Inna ai shikenan," ta faɗa har kasuwa Hanne ta raka ta suka je suka dawo. Mudassir na zuwa cikin gari suka sauka a hotel da suka saba sauka duk sanda suke zuwa. Ya yi fatan a ce tana da waya da zai iya kira ta direct, amma sanin ba nata ba ne yasa ya haƙura. Kwanciya yayi yana tsananin buƙatar son ganin wannan Hajjo ɗin, waye ce ita. Halin da take ciki yasa yayi wa kanshi alƙawarin ba zai daɗe ba zai aure ta. Yana tunanin insha Allah komai ba zai wuce wata guda ba zai ɗauke ta daga halin da take ciki. Ya kai saka ta cikin farin ciki daga Inna da Hajjo sai kuma Mudassir. A ɗaya ɓangaren kuma Hajiya Shashida ce take zaune kusa da Alhaji sanye da kayan bacci, sai magana take cikin tsantsar shagwaɓa.
Dan Allah Alhaji, na yi wa wa'innan mutanen alƙawarin. Daga su ba zan sake cewa ka ɗauki wata nauyi nawa ba wanda ba zai zama dole ba. Idanuwan Alhaji da ke kwance ya rolling before ya ce, ki faɗi abin da yake ranki, na gaji da wannan dogon labarin. Ina son na yi bacci, ya faɗa mata a taƙaice. Hannu ta ɗora kan chest ɗin shi kafin ta ce, akan mama ne, na je ganin ta jikinta kuma yayi tsanani. Kaga kuɗin da na amsa wajen ka ma an biya bashin wasu magani da aka kawo mata daga Indiya. Bata ƙarasa ba, ya ɗaga idanuwa ya kalle ta kafin ya ce, ashe har bashin magani ake badawa daga Indiya, ya faɗa cikin tone da ke nuna bai yarda da ita ba. A'a, ba wai direct daga can ba, wajen wata ta amshi kuɗin ta siyo. Shine muke son mu biya ta, ta faɗa mishi tana shafa chest ɗinsa. Bari in tambaye ki wani abu. Duk kuɗin da kike amsa me kike da su da har Hajiya ta ci bashin sayan magani? Ni dai ban ganin abin da kike da kuɗi gidan nan, daidai da gishiri saye ake ajiyewa. Amma kullum cikin neman kuɗi kike. Yanzu faɗa min me ya faru, ya faɗa mata. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, Alhaji, dan Allah ba dan halina ba. Please ka samo mana visa zuwa India don ta ga doctor. Na san in Allah ya yarda ƙila a dace, ta faɗa mishi cikin sanyi. Na ji kina cewa a samo muku. Ku nawa? Ya tambaye ta don ya gane inda ta dosa. Ni da ita da Auta. Wai ba za ki bar wa sauran yaran ba, ya faɗa yana miƙewa zaune. Wajen Asma'u, na san za ta kula da su. Kina son ki ce min duk gidan babu mai raka Hajiya sai ke? Ya tambaye ta yana kallon yadda ta maraice kamar ba ita ba. Da akwai, amma ka san halin su, kowa ta kanshi yake. In nace su je yanzu za su faɗi wani abu na daban. Amma in naje komai ya zo a ido na shikenan. Dan Allah kar ka ce a'a, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ta ya zan ce a'a? Ko ban aure ki ba ai Hajiya ƙanwar babata ce. To abin yana kaina. Yanzu dai zuwa yaushe kuke son ku je? Ya faɗa yana kallon idonta saboda yadda take yi mishi tausa. Ai ni ko yau ne ina so, kawai bani da gurin da ya wuce in ga ta dawo daidai ne. Kin dai san ba zai yi yau ba ai, tunda ba private jet gare ni ba. Amma abin da za a yi, ki bari zuwa next week zan yi wa Yandowa magana. Da sauri ta ce, Alhaji please, next week ai yayi nisa. Mama tana cikin tsanani. If possible please make it available next flight. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Alright, zan duba insha Allah. Kiss ta yi mishi gami da godiya tana ɗora kanta kan chest ɗin shi. Wani irin face ta yi wanda ya nuna tana tsananin farin ciki akan abin da ya faru. Insha Allah gobe zan shiga in gano ta. Idanuwa ta zaro amma bai gani ba, kasancewar kanta yana saman ƙirjinsa. Allah ya kai mu, ta faɗa mishi. As usual ƙarfe 7 bai tadda su Mudassir a Adamawa ba, suka kama hanyar Kano. Shi kuma Alhaji bayan ya gama breakfast ɗin shi ya fita zuwa ganin Hajiya Murja, wato mahaifiyar Shahida. Yana fita Shahida ta kira mom ɗinta ta faɗa mata yana nan tafe, don haka ta shirya yadda zai yi gaggawar nema musu bizan tafiya. Haka kam aka yi. Sanda Alhaji ya je ya ganta tana cikin critical condition. Nan take ya yi waya wani best friend ɗin shi ya faɗa mishi yana neman masa bizan mutum uku. Abinka da masu connection mutane, mutumin cewa yayi su shirya da akwai jirgin da zai tashi zuwa jibi sai su bi shi. Kallon Hajiya Murja da ke faman nishi yayi ya ce, kin ƙi gwaggo, insha Allahu zuwa gobe sai ku tafi, Allah ya baki lafiya. Amma dai ba diabetes ɗin kaɗai ba ne ba ko? Ya tambaye ta saboda yadda ya ga tana cikin hali. Kai kawai ta girgiza mishi alamar abin yana mata ciwo sosai, ba za ta iya magana ba. Ita kuma Inna tun da gari ya waye take ta kame kame yadda za ta yi ta je gidan ba tare da an san cikin gari za ta ba, amma zama tayi tana tunanin abin da za ta ce musu. Da akwai wata childhood ɗinta da ke wani village ɗin daban, ta daɗe da haihuwa. Tana son ta ziyarce ta don ganin abin da ta haifa ta yi mata barka. Wajen Ammi ta faɗa mata tana son ta je ƙauyen da ƙawarta take. Ammis wato tsohuwa bata hana ta ba, sai ta ce mata a dawo lafiya. Da sauri ta shirya cikin kayanta wanda bai wuce 3K ba, hijab ɗinta ta ɗauko ta saka, ta fito da atamfa da Mudassir ya siyo mata cikin wata ƴar leda, ta yi wa ƴan gidan sallama. Bata tsaya a ko'ina ba sai tasha. Nan ta shiga motar ta zuwa Adamawa. Tana isa cikin gari ta nufi kasuwar. Duk wanda zai ganta ya san baƙauyiya ce ta shigo cikin gari, saboda ta fito daban. Shagon kayan Inner West ta nema ta shiga. Mai shagon yana tambayar me ta zo siya, amma yana mamaki. Bra huɗu ta saya wa Hajjo sai pant. Daga nan ta tsaya ta saya wa ƙannen Ƙananan yaranta su ma pant kowa guda uku uku. Ta san sabulun wanka da na wanki yana musu wahala, shi yasa ta siya musu da na wanki. Daga nan ta sayi ƙatuwar sabulu da ƙatuwar man shafawa. Slippers ta saya wa ƙananan yaran, saboda ta riga ta san size ɗin su, dama ita ke saya tun ba yau ba. Wasu takalma ta siyo Hajjo, 'yan 15, sai yadin abaya guda biyu. A taƙaice dai sai da ta kashe kuɗi wajen 20,000 sannan ta samu abin hawa ta hau zuwa unguwarsu. Ko da ta sauka gidansu Ammi kawai ta sauka, kowa sai murnar ganin ta kawai yake lokacin ƙarfe 1 sauran 'yan mintuna. Hajjo tana busy akan business ɗinta as usual sanda aka zo kiranta. Ba ta tambayi ya aka yi ba saboda ta san Inna ce take kira a waya. Da sauri ta je, amma tana zuwa sai ta ga Inna a zaune. Wani irin tsalle Hajjo ta daka ta faɗa jikin Inna, kuka ta fara yi da ta ganta. Farin ciki ya yi mata yawa. Rungume ta yi gam. Inna kam sai da ta dage ta danna hawayenta saboda yadda Hajjo ta koma. Ta yi mugun rama. Inna, ba za ki faɗa za ki zo ba? Wasu abin da ta faɗa tana ɗaga face ɗinta tana kallon mahaifiyar tata. Murmushi kawai Inna ta saki ba tare da ta kalli cikin idon Hajjo ba. Ina ƙannenki da matar babanku? Inna ta tambaye ta tana murmushi. Suna gida. Yau ba su je boko ba, bari in kira su, ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Inna ta riƙe ta ce, ki bari mu gama gaisawa sai ki kira su. Tana magana cikin sanyin murya. To Inna, amma bari in siyo miki awara da zafi ki fara ci. Hajjo ta faɗa cikin farin ciki. To, ta faɗa mata don duk yau bata ci komai ba. Komawa Hajjo ta yi ta soya awara mai zafi ta kawo mata da fefe. Amsa Inna ta ci. Hajjo bata lura da kayan da Inna ta kawo ba sai da ta nutsu. Da sauri ta fara buɗe kayan, idanuwanta duk waje, sai ka rantse ta siyo mata duk wani abin da yake cikin duniya ne saboda yadda take murna. Wayyo Inna, kamar kin san ba mu da man shafawa, ta faɗa cikin murna. Cikin ƙuryar ɗakin Ammi suka koma da Inna. Nan Inna ta fidda 30,000 ta miƙa mata. Idanuwa Hajjo ta zaro tana cewa, Inna, ina kika samu wannan kuɗi haka? Wa ya baki kuɗin da kika yi mana wannan siyayya haka? Ta faɗa cikin tsananin mamaki. Yanzu dai ki saurara ki ji. Mudassir ya ce a baki 50,000 ne, na yi muku siyayya a ciki. Inna bata ƙarasa ba Hajjo ta ce, Inna, 50,000 ni kaɗai? Inna amma yana da kirki. Eh, ki saurara ki ji, mun yi magana da shi kuma ya ce zai aure ki. Yadda Hajjo ta zaro idanuwa ne yasa Inna sake cewa, ki mai da hankalinki ki saurare ni da kyau. Ya ce zai zo nan da sati 2. Don haka ki samu ki yi wa mahaifinki magana. Da sauri Hajjo ta ce, Inna, kin san baba cewa zai yi bai da kuɗi, ta faɗa idanuwanta duk waje saboda maganar da Inna ta zo mata da shi. Ki saurare ni mana, ki bari in gama faɗa miki abin da yake tafe da ni. Ki san duk da ba aikowa ne ba, na zo da kaina, kin san da akwai magana, don haka ki saurara. Ki yi mishi magana. Idan ya ce bai da kuɗi, ki ce sun ce za su yi komai. Insha Allahu duk ranar da ya zo sai ku yi magana da shi. Kuma ya ce wannan kuɗin ki dinga amfani da shi kafin ya zo, kar ki sake ki fita suyan awara. Don haka ki kula da kanki. Kin ga Rabbi ne ya ga halin da muke ciki yake son kawo mana iyakar wahalar mu, tunda har yaron ya ce in maido wajena bayan aure zai dinga kula da su. Ta ƙarasa magana cikin jin daɗi. Allah mai iko, wasu abin da Hajjo ta faɗa yayin da Inna ta faɗa mata komai. Sai take ji kamar mafarki ne. Ita abubuwan da ke cikin aure ba su dame ta ba kamar barin wahalar da take. Inna, ba Turai kika ce yake ba? Hajjo ta tambaye ta don ta ji idan da gaske ne ta ya zai so mace kamar ta. In ya zo za ki gani, Inna ta faɗa mata a taƙaice. Inna, kawai kuɗin ki bawa Ami ta ajiye min, zan dinga zuwa ina amsa duk sanda buƙatar hakan ya tashi, ta faɗa cikin sanyin murya. Zuciyarta na yawo waje daban-daban. Tana addu'ar Allah ya sa ta bar wannan azabar da take sha. Amma wannan labarin da aka zo mata ya fita daban da kowane irin abin da take tunani. Da fatan kin ji kuma kin gamsu da abubuwan da na faɗa miki, Inna ta sake faɗa mata. A hankali Hajjo ta ɗaga mata kai, ki ba da wannan atamfar a ɗinka miki, Inna ta faɗa mata. Hajjo cikin kwantar da rai ta sauke ajiyar zuciya. Je ki kira min sauran yaran, Inna ta faɗa mata. Inna, baki sai cikin gidan ba? Hajjo ta tambaye ta. A'a, kira min su, ta faɗa mata. Inna Hajjo ta tashi ta je ta kira ƴan uwanta. Ranar suyan awara komawa yayi shiririta. Tana tare da Inna har Inna ta tafi bata sake wani magana ba. Dukan kayan da aka kawo musu babu wanda suka shiga da shi gidan sai wanda za su yi amfani da shi. Tana mai da kayan tuyanta gida ta kama hanyar gidan su Hani don ta bata labari. Tana matuƙar buƙatar wani wanda za ta yi magana da shi, tana neman wanda za ta faɗa abin da ke cikin ranta. Mudassir kamar yana cikin mota yana tunanin abubuwan da Abubuwa har suka iso Kano. Instead su je gida, sai ya ce a kai shi supermarket inda zai samu kayan mata. Wani irin kaya kenan? Direban ya tambaye shi. Inda ake saida suturu da duk abubuwan da suke da alaƙa da hakan, ya faɗa cikin sanyinsa. Babu ɓata lokaci suka iso wata ƙatuwar shago da ake saida kayan mata. Shiga yayi shi kaɗai ya dinga dubawa kamar yana buƙatar ya sayi wani abu. Sai da ya duba zuwa inda bra suke ya ce yana matuƙar son ya ga ya size ɗin bra take 42. Yaya take? Ya faɗa yana murmushi. Yana duba lambar da take cikin bra ɗin. Yana zuwa wajen wadda ke da namba 42 ya saki murmushi yana kallon how is it. Murmushi ya saki, ya ɗaga idanuwa ya kalli sama. Wow, ya faɗa yana kallon bra ɗin.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.